Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna. Na marubuciya Asma Baffa. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai wurin magariba su Ahmad suka shirya za su je gaisar da baban Brown saboda yana fushi da Brown, saboda kwacen da suka yi mishi. Abba da kyar ya amsa gaisuwarsu ya ce ba na buƙatar girmamawa ku tunda ba ku ji kunyar haɗa neman aure da ni ba. Da girma na amma kuka ka da ni. Bai kamata idan kuka ga na je gun wata ba ku je, sai da kuka gama ci min mutunci lokacin da kuka kwance min zani a kasuwa. Yanzu ku ce za ku da ku ɗaura min. Me za ku gaya min? Abba ya kalli Jibson ya ga yadda Jibson ya yi kyau, ya ƙara giba ya yi wani fresh. Haushi ya ƙara kama Abba a ransa ya ce da yanzu ni ne na canja haka. Amma jibi fatar yaron nan yadda ta canja don Allah, ya yi wani bulbul da shi. A fili ya ce ku tashi ku bar gida, ba na fushi da ku, tunda kun riga da kun gama da ni ku je, Allah ya bada zaman lafiya. Wani girmama ni ba na so, ba na buƙata, ku riƙe abinku. Tawaga ya ce Abba sai da sa albarka ko za mu ci gaba da rayuwa. Dan Allah ka yi haƙuri ka sa mana albarka. Ba na son wani kini bibi, kai ma har da kai aka je, ka taka rawar gani ko? Tunda a motarka nake hango su a can, kun tare kuna kankame ko kun kakkame ko ina. Suna ta ɓoye dariyarsu suka ajiye mashi kuɗi ya ce an gode ku je Allah ya bada zaman lafiya, tattabaru sarakan aure, ko shaiɗan ya gan ku haka zai firgita. Dariya suka yi ta yi suka shiga motocin suka tafi. Haka rayuwar auren su ta ci gaba da gudana, matan sun haɗe kansu, baka jin kansu, in ka ji su suna hira to yanda za su ci gaba da kula da mazajensu ne. Baba kuwa ya canja wa mama sabon suna daga Aisha ta koma ya Hajja. Mama ta jin kunya amma baba ya ce ina, ya ɗauko darasi wajen baban Amna. Mama ta ce ka ji kunya wallahi. Yana daga zaune ya kalle ta ya ce nan ni na fi Rahilu komai, amma Rahilu yanda na je yana wani kiran matarsa wai hubbi. Abin ya firgita ni, dole ni ma na ɗauki mataki. Ina laifi ma da ne kara na ce miki Hajja. Kar ki ja wallahi ma na koma ce miki sweetie. Mama ta yi muku saboda ta san zai aika yanzu duk abin da ya ce mata zai yi to zai yi din. Bangaren Siyama kuwa tunda aka kai ta gidan aurenta, Hashim bai wani nuna mata kamar ba auren so suka yi ba. Nuna mata kula yake, Siyama ba yanda ta iya gashi yana kyautata mata sai abin da take so. Ba ta da bakin yi mishi musu akan komai, jin daɗi ba wanda baya bata saboda duk samun sa gida yake kawowa. Mutum ne mai zuciya, daga samun mai kuɗi da mota mara zuciyar kyautata iyali, gara ɗan dako mai zuciya. Ga aiki tuna Ahmad ya ɗauke shi, ba shi da matsala. Ita kanta Siyama sai ya fara burge ta. Waya ta kira Amna suna waya, Amna ta ce ya mai gidan, fatan dai ba a bashi wahala, dan Allah karki amfani da giyayya ki cutar da shi. Dariya Siyama ta yi ta cewa ayin fada miki wallahi ya fara burge ni. Masifar burge ni yake yi yanzu, ga tsafta ga iya ɗaukan wanka, ke ga iya soyayya har mamaki nake yanda ya iya soyayya ko bature albarka. Amna tana dariya ta ce ki ce ya fi Fesal. Siyama ta ce Fesal ɗin banza, ni sai yanzu na gama ashe ya fi Fesal kyau da komai wallahi. Kawai kuɗi Fesal ya fi shi, kuma insha Allah shi ma kwanan nan za mu faso gari tunda ya fara aiki a kamfanin Ahmad. Ba ki gani ba sai abin da nake so yake yi, abinci wanda nake so shi za a kawo, in ci mai kyau in sha mai kyau, ga komai nan available. Ga sunan shi ma mai daɗi Hashim, dan Allah shi zaki haɗa shi da wani suna Faisal, wai Faisal abun ba daɗi haka, kamar za a wani feso ƙarya. Amna ta ce iye dan adam kenan kayan Allah, kawai Hashim ya tafi da ke ne. Siyama ta ce ni yanzu ma na gano ba burge ni yake ba, son sa nake yi. Lokacin da suke wayar Hashim ya shigo da kajinsa a leda saboda yana so ya mishi farfesu. Farin ciki ne ya kama shi, ya ji da kunnensa tana son sa. Shi kam ya gama dacewa. Tun Siyama tana jaririya yake ƙaunarta, ba ilimin wulakancin da bai sha a wajenta ba saboda bai da kuɗi. Amma gashi yanzu cikin sauƙi ya samo kanta. Godiya wa Allah da murna ji yake yi kamar ya tashi sama saboda yanda yake murna yanda ta ambata tana son shi.
Da murna ya fita ya sake siyo kifi da wasu tarin abin makulashe. Siyama yau ta ga tattali da soyayya wajen Hashim, sai ta kuma jin san shi a ranta yana ƙaruwa. Lokaci yana ja, kwanciyar hankali da ƙaunar juna suke wa junansu. Ɓangaren Amna, cikinta ya shiga wata na 5, ya fito ana iya ganin shi. Ba ta wani laulayi mai wahala. A satin kuma Umaira ta fara zazzaɓi da amai. Ya ƙi ƙarewa, ana zuwa asibiti aka ce ciki ne da ita har na wata 2. Brown har da rawa a falo a gaban su tawaga. Suna ta taya shi murna. Lokacin kuma Nafisa ita ma ta ji canji a jikinta. Tana zuwa asibiti wurin aiki ta sa aka yi mata test. Sai gashi ciki na wata 1. Result ta kawo Mashakur. Yar China ta ce Allah ya sa mu ma dai muna hanya. Ni ma ba don wancan satin na gama period ba, da ni ma asibiti zan tafi a gwada ni. Na ga abin kamar gasa ne. Kamar gasa ne, daga wannan ya ce ciki sai wannan shi ma ya kawo nashi. To mu ma muna tafa dai insha Allah. Hafsa a cikin su ta fi kowa son ciki, tana son yara a rayuwarta, amma ita ma shiru ta ce to muna jiran tsammani. Samira kuwa da Gibson dama su ko a jikinsu idan sun samu suna maraba. Kwanci tashi sai da cikin Amna ya shiga wata na 6 sannan Samira ta samu cikinta. Gibson har da yanga zai yi ɗashi ma. Hafsa ta samu ciki, 'yar Shana ce dai har yanzu duk ta bi ta damu. Ita 'yar Shana bata san ma tana da ciki ɗan ƙarami ba, garin shegen son wasanninta ta je ɓangaren Amna ta hau lilo. Tana lilanta ta faɗo ƙasa, marata ta ɗaure, ta shiga kwala ihu ba ji ba gani. Amna ta fito, Allah ya sa sun iya mota, mazajen sun koya musu. 'Yar China ce kawai tawaga ki koya mata saboda wasan tsiyarta kar ta je ta kashe kanta. Shi yasa duk inda za ta shi yake kai ta ko driver. Amna ce ta fito ta hango 'yar China a ƙasa, jini yana zuba. A gigice ta kira Nafisa suka saka ta a mota sai asibiti. Suna kai ta aka kira tawaga suka sanar musu, suna ofis lokacin. Tawaga gigice ce me ya same ta? Amna ta ce ka kwantar da hankalinka, bari tai. Ya ce ni ba barin ba, lafiyarta. Tana nan ma an canja mana ɗakin hoto har mun gyara ta, bacci take yi. Kasa tuka motar ya sai Gibson ne ya ɗauko shi suka wuce asibitin. Ba su daɗe da shiga ba 'yar China ta farka da kuka, sai ihu take yi. An zaci ma wani ciwon ne aka yi kanta, ana tambayar lafiya. 'Yar China ta sake rushewa da kuka tana shafa cikinta. Ta kalli tawaga wanda ya riƙe ɗaya hannun ta ce an ce wai bari ne. To menene tun da lafiya kike, ai za mu samu wani. Ta sake rushewa da kuka, wallahi ba zan yadda ba sai an bi min haƙƙina. Sakacin likitocin asibitin nan su ne suka ja ciki na ya zube. Wace ki hau lilo da shegen wasan ki, cewar iyalle ta shigo yanzu hankali a tashe. Yar China ta ce sai an biya ni ciki na, ba zan yafe ba. Ina ta da kwan samu ciki dan na hau lilo shikenan. Wata likita ce ta ce da Allah malama ki rufe mana baki, duk kin cika mana asibiti da kuka, ba kina da miji ba za ku ƙara samun wani. Gadon ta buga ta hau zazzaga wa likita masifa tana cewa wani irin zance ne wannan, ai duk sakacin ku ne, kila ma ke ba likita bace, yar practical ce, kin zo kin zubar mun da ciki na zaki zo kina mun faɗa. Iyalla ce take ta yi mata faɗa tace sai ta kike an zubar miki da ɗa, yaushe yaushe cikin naki ya zama ɗa da zaki ce an zubar miki. Likita ce ta dare ta ce to madam, in kin gama shirman naki za mu zo mu yi miki wankin ciki. Yar ta saki kuka tana shikenan za su yi ƙara yi min wani sanadin a lalata min mahaifa. Yahudawa ne, Amerika ce wallahi ta ɗauki nauyin su riƙa yi mana irin haka. Daga yin wannan abun za a ce wani za a yi min wankin ciki? So ake dai a ƙara sani an baki kwangila dai ko ku riƙa kashe mu. Duk ta cika musu kunne da kara ɗinta ta hana mutane jin gari. Ai kuwa dai 'yar China ta sha wahala wajen wankin ciki. Duk bakinta sai da ta daina magana, tawaga hankalin shi ya tashi, ya san duk abin da zai hana 'yar China sa magana ba ƙarami ba ne. Sai kuka kawai take yi, da ƙyar ta ce don Allah ka bar ni yalla ta tafi da ni wajen ta na yi ko sati 2 ne. Tawaga har da wata 'yar ƙwalla ya ce na yarda my love, zan ci gaba da zama a goro kafin ki dawo. 'Yar China ta ce ai insha Allah wata ran ma Iyalla za ta yarda ka kwana a ɗakin ta. Iyalla ta ce yanzu uban wa, wallahi ba ku isa ba sai na fasa tafiya da ke. Tawaga ya ce wasa fa take miki. Amna ta ce da an bar ta ma sai mu kula da ita. 'Yar China tana jin jiki ta ce me kuka sani na haihuwa? Kuna yara me za ku iya, gwara tsohon hannu. Iyalla ta ce gwara dai ni in tafi da ita.
Washe gari 'yar China ta ji sauƙi, aka sallame sa ga haɗo mata kaya ya sauke su a gidan Iyalle, gidan ƙanin Iyalle kenan inda ta koma bayan bikin 'yar China. Ta yi tunanin ba za ta damu ba tunda da Iyalle ta tafi. Sai gashi tafiyar tawaga bata ji daɗi ba, don ma Allah ya sa gidan ƙanin Iyalle yana da ɗan kyau. Ya sha siminti, ban ɗaki kuwa har da tiles. Ruwan zafi Iyalle ta fasa cikin 'yar China ya ɗori ruwa. Ganin ruwa mai yawan masifa gashi na zafi ya tafasa. Iyalle ta sa 'yar China a gaba sai da ta yi mata wanka da towel ta gasa ta sosai. Ta sha azaba har da kuka. Allah ya sa tawaga ya kawo nama iri-iri da kayan ƙarin jini ga magunguna. 'Ya'yan itatuwa, maltina, madara ga su nan duk available. Sha kawai take yi tana ci babu ruwanta. Ko kwana 3 bata yi ba ta wani murmuri har ƙiba ta yi. Iyalle tuwon shinkafa miyar alayyahu ta sha man shanu da kifi take girkawa 'yar China da kanta. Lokacin 'yar China tana wanka ya shigo da ledoji tawaga, Iyalle tana masa tsiya baya gajiya. Ya zauna akan gadon Iyalle. Iyalle ta ce ga abincin ta nan a plus, bari ni na leka gidan gaisuwa. A dawo lafiya ya ce ta tafi. Mintuna kaɗan 'yar China ta fito daga wanka. Tawaga ya bi ta da kallo, ta mishi kyau sosai, ta yi wata kiba ga haske da ta ƙara. A gefensa ta zauna tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa, ta ce sannu da zuwa my heart. Murmushi ya saki ya ce dole ki ce haka tunda kin gudo kin bar ni. Dariya ce ta ce ai zan dawo kamar yau ne. Abincin ta ya nuna mata, Iyalle ta ce ki cinye. Murmushi ta tare da miƙewa ta shafa mai mai shegen ƙamshi, ta ɗauko wata riga mara nauyi ta saka. Bata wani tsaya shafe-shafe ba, kawai kanta ta ɗaure ta ɗan saka lipstick a bakinta da ɗan powder kaɗan. Ta yi kyau. Tawaga sai kallonta yake yi yanda cikin kwanaki 3 zuwa 4 yanda ta yi wani fresh da ita, kamar ba ita ce ta ciwo ba. Tuwon na shinkafa ta ce bismillah, tare suka ci suka ƙoshi, ya bata ledojin na kayan ciye-ciye. Ya ce ga naman gaza gasasshiya nan. Ya ta ce ina jin daɗi na wallahi. Ko me nake so shi kake kawo mini. Ta koma gefen sa ta kwanciyarta. Tana cewa kana ji da ni. Iyalla ma tana ji da ni, kalli fa yanda na koma 'yan kwanaki ukun nan. Ɓata rai ya ce ai ban ji kina cewa za ki dawo gidan ba. Alaman ni kin raina na koma wawanki kenan ko? Na san maganin ki, daina zuwa ganin ki zan yi tunda abun haka ne. Hakuri ta bashi suka ci gaba da hirarsu, ya buɗe mata lemu da sa'aiban suka sha tare. Suna cikin sha ne Iyalle ta dawo. Suka yi mata sannu da dawowa. Tashi yayi ya tafi. Iyalle tana kallon su. Sai da ta je ta raka shi mota ta dawo ta ce ke kin san Allah haɗa kayan ki zaki ki bar gidan nan, na fasa sati 2 da zaki ko 3. Saboda me? Saboda na gaji sintirin mijinki. Ya ta ce to shikenan ni ma gwara na tafi. Dama na gaji da gidan nan, duk zafi ya ishe ni ba AC. Can abin da na ga dama nake yi, amma nan dukkin bikin takura ni. Mijina yana can yana ta zaman kadaici babu ni, in kuma ya zo gani na ki ce wani an dame ki da zirga-zirga. Ni fa dama zaman maneji nake yi a nan. Me ake yi da ku zama a zafi? Kuma babu wani soyayyar miji, kullum sai faɗa. Iyalla ce za tana kan ta ce lalle sannu fitsararriya, wuyanki ya isa yanka. Kamar yadda Iyalla ta furta, yar China tana yin sati tawaga ya zo suka tattara tare da komawa gidansu. Tana ta murna. Rayuwa na tafiya sannu sannu sai lokacin cikin Amna ya cika wata 9 cif. EDD ɗinta ya kusa amma bata haihu ba, ta yi nauyi da yawa. Dole masu aiki da tije masu kwari guda biyu aka kawo Amna suna taya ta aikin gida. Yayin da su ma cikin Samira duk ya tsufa banda 'yar China da har yanzu bata samu wani cikin ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.